Ce. Ba ku ganin haka? Ba ku ganin irin wannan fitintunu? Sun mala ya tubu ne, zan ba za ku tubo ba? Jama'a, wai sannan ba za mu tubo ba, ba za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wala hum yadhakkaru, ba wa su tunani kwata kwata, ba ma za ka tsaya tunanin me ya jawo wannan ba. Wancan jam'iyya ta zo an ce musu tsinanniya, wannan jam'iyya ya zo an ce musu tsinanniya, wancan shugaba ya zo an ce musu tsinanne, wancan shugaba ya zo an ce musu tsinanne. Ba za ka tunani ba ka ce to menene dalili? Wala hum yadhakkaru, ba su tunani. In sun ga azaba su ta kuka, su kai azaban suna jinginawa ga sabab dalili. A'a, ai saboda an sa tallafi, a'a, ai saboda an cire tallafi, a'a, ai saboda an kulle boda. Duk dalilai ne, amma musabbabin wane ne mai yi ba Allah ba? Wane ne bai yi ba Allah ba? Ba ku hangen Allah ne ya muku wannan domin ku tuba ku koma gare shi, sai kuna kama kaman dalilai. Inda an buɗe boda da mun wadata, to Buhari ya buɗe boda an wadata? Da kuka sha matsatsi, Buhari ya ga matsatsin ku ya matsatsi ce to an buɗe muku boda, amma kun fita daga yunwa? Sabsidin tun yaushe ne ake da sabsidin ba amfana ba, yunwa na nan da sabsidin, in ma ba sabsidin ba da yunwa. Saboda haka ba za ku tunanin musabbaba ke sabbaba wannan fitina da bala'i. Allah ne subhanahu ta'ala, Allah shi kiyaye mu. Haka nan ma Allah ta'ala yana cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Alƙarya, al'umma da za su yi imani, da za ku yarda abin da malaman nan suke gaya muku shi ne gaskiyar magana, ku bi ku yi aiki da shi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye abin da aka ce ku kiyaye. Ya ce lafata hana alaihim barakatun minas sama'i, da sai mu buɗa muku arziki kawai daga sama. Komai kawai kuka taɓa arziki ne, komai kuka kama arziki ne, komai kuka dafa arziki ne, duk inda kuka sama gaba arziki ne. Walakin sai dai ayya an samu matsala, an samu matsala. Kaddabu, kun karyata malaman, kun ce ba su ne ba, kun ce magana su na banza ne, ba ku bi ba, ba ku yarda ba. Don haka fa akhzahu, sai muka kama su. In an ce kamu ba ana nufin an kama akali da hannu ba, sai muka jarrabe su, muka fitine su, bala'in yau daban na gobe daban, aka rasa mafita. Ba abin da ba a yi ba a ceto Najeriya, babu. Tare tare duka mutum mutum shugabanni, in an ce APC ne a ce, in an ce PDP ne a ce, in an ce Labour ne a ce, an rasa jam'iyyar da za ta zo ta ceci jama'a. Me yasa? Saboda mun kare ta maganar malamai, mun ce sam ba za mu bi ba. Me yasa? Oho. Me kuke ganin sai shi? Oho. Sai dai shaci faɗi, sai dai jita-jita da kuma rashin kyautar da kai gare su. A baka gani ai Balalau yau da wata mota jin miliyan 300, ko baka gani Kabiru Gombe, ai baka gani yanda yake sa riga tafka tafka, ai sun karɓi kuɗi ne, ai an ba su miliyan 16, an yi kaza. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Shi kenan Balalau bai da wani sana'a tun da Allah ya haife shi, sai ya ja karɓa kuɗi wurin gwamnati sannan zai rayu. Shi kenan Kabir Gombe bai da wani hanya na arziki, sai ya ja karɓa kuɗin gwamnati sannan zai rayu. Wai dalilin shi kenan da ya sa ba za ku bi su ba. Ai ba wani malami da zai gaya mun kaza, ai ni malami. To in sun karɓo kuɗi ko ba su karɓo kuɗi ba, wani laluran ka ne? Za ku tsaya a gaban Allah subhanahu ta'ala, ka gaya ma Allah ranar da suka karɓi kuɗin, ka gaya ma Allah nawa ne suka karɓi kuɗin, ka gaya ma Allah wurin da suka karɓi kuɗin. Har suka zo suka faɗa muku gaskiya, ai sun yi kwangila ne, sai ka gaya ma Allah irin kwangilar suka karɓo a wurin gwamnati. Shin ma ina ruwanka da mutum idan ya faɗi gaskiya, ya faɗi kalmar Allah?
Ka ɗauki kalmar mana ka rabu da shi, ka ɗauki abin da ya faɗa maka na ayan Allah ka rabu da shi. Mai tsaya da mutane sabata gashi ai yana cewa alhikimatu dalatul mu'min. Shi hikima ma'ana ilimi ko abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka, ya ce wani bataccen abu ne na mumini. Akhadha ayna wajadaha, duk inda ya gani zai kama abin shi. Duk inda ya ga wannan, in dai gaskiya ne, in dai kalmar Allah ne, in dai Allah ne ya ce, kowa ya faɗi mishi, ko shaitan ya faɗi mishi, ko aljani ya faɗi mishi, ko mutum ya faɗi mishi, ko mai kuɗi ya faɗi mishi, ko talaka ya faɗi mishi, ko mahaukaci ya faɗi mishi, ko mai hankali ya faɗi mishi, in dai kalmar Allah ne zai ɗauka ne kawai rabu da shi. Ya manta da shi da haukan shi, ya manta da shi da kuɗin shi, ya manta da shi da kwangilan shi, in dai kalmar Allah ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun yadda, mun bi, mun bi, mun yadda. Mun yadda cewa duk inda aka ji magana na gaskiya za mu ɗauka mu manta da waye ya faɗi. Sai yana Abu Huraira da manzo Allah sallama ya bashi ajiyan kaya, Aisha dan ya rinka farmakansa, ya yunkura zai kwashi kaya, sai na Abu Huraira ya kore shi. Suka yi ta haka har sau uku. Sai shaidan ya ce masa, kai ka gani na, in kana so ka sake gani na, ka kanta ayatul kursi, ka kanta ayatul kursi. Ya kuma kanta ayatul kursi kuma bai zo din ba. Mai tsaye da amincin Allah ta ba da gari sai ya ce, yaya mutumin naka? Ya ce, yau bai zo ba, ai ya ce min in ina so ya daina zuwa ya karanta ayatul, in karanta ayatul kursi. Ya ce abin da ya kama ka gaskiya ne ya amfani da shi, amma shi tantirin makaryaci ne. Kamanta da ƙaryan shi, kamanta da siffar shi, kamanta da kalan shi, kamanta da inda ya samo kuɗin shi, kamanta da abin da yake yi, ka faɗa, ka yi amfani da abin da ya gaya maka inda ka tabbatar ayan Allah ne. Istajibu lillahi wa lirrasul. In dai ayan Allah ne, ka amfana, ka ɗauka, ka rabu da shi. Saboda haka idan suka ƙaryata manzanni to sai Allah ya kama su. Haka nan idan muka ƙaryata malamanmu to sai Allah ya kama mu, Allah ya sauke. Aya na cewa falawla kanat qaryatun aminatun fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Babu wata alƙarya wanda ta ci gajiyar imanin da ta yi imani irin alƙaryar Annabi Yunus, irin mutanen Annabi Yusuf, Annabi Yunus. Annabi Yunus ya kira su, ya kira su, ya ankarar da su, ya yi musu wa'azi, ya gaya musu fari, ya gaya musu baki, sun ki. Har ya ji tsoron lalle azaba ta kusa zuwa musu, kuma ba ya so ci safe shi, ya gudu. Allah ya dinga turo musu bala'i kan bala'i, fitina kan fitina, yunwa bayan yunwa, talauci bayan talauci, tsoro bayan tsoro. Kai suka ga dai abin ba na ƙara ba ne, suka ce ya Allah mun tuba, Allah mun yi imani, Allah mun yadda, ina Annabi Musa zo ka gaya mana za mu yi, mun yadda, mun yi imani. Har sai da Allah ya tabbatar da cewa sun yi imani na gaskiya. Da suka yi imani na gaskiya sai Allah ce kashafna anhum rijza. Sai Allah ya ɗauke musu kamar ba a taɓa yi ba, kamar ba a taɓa yi ba. Allah ya ɗauke musu cik, kamar ba a taɓa yin wannan azabin da fitinan da bala'in ba.